Sumu li ru'yatihi, ku yi azumi lokacin da kuka gane shi, wa aftiru li ru'yatihi, sannan ku yi budin baki lokacin da kuka gane shi, wansi kulaha, ku yi yanka lokacin da kuka gane shi, ko kuma ku yi ibada, domin annusuk yana iya ɗaukar sallah, yana iya ɗaukar yanka. Fa in ghumma alaikum, idan ya zamanto wato ghumma alaikum ya rufu daga gare ku, ku gan shi ba, akwai bilbishi, fa akmilu 30, sai a cika 30. A ba ana nuhin in gumma alaikum ba in akwai girgije, tunda alghamama yana nuhin girgije, in girgije ya rufe shi. A'a, in dai ba a gane ba 29 shine abin nufi. To fa akmilu 30, ku cika shi 30. Fa in shahida shahidani, idan mutum biyu sun yi shaida, fasumu wa aftiru, ku yi azumi sannan kuma wa aftiru, ko ku buɗin baki. Wannan hadisi yana nuna mana ashe ana dubin wata. To da wannan waɗansu sai suka kafa hujja cewa su mu liru'yatihi, su ba su azumi sai sun gani. A'a, nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana i'tibarin ganin musulmi, don ya ce fa in shahida shahidani, ka gane, bai ce fa in ra'aytum kullukum, fa in shahida shahidani. Idan an samu mutum biyu da suka shaida, malamai suka ce adilani, domin masu shaida na sai su zamanto adilai, ko ba haka ba, kuma musulmai, to fasumu. Ina hujja ka ta cewa sai ka gani? Wannan babu hujja akan shi. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato daga Ibnu dan Umar har yanzu kale ya ce tara annasul hilal, mutane sun ga wata, ko ba haka ba? Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na ba manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi labari, anni ra'aituhu, cewa na ga wata. Fa sama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi. Kaga bai gani ba, kai daga cewa sai ka gani ka saba ma manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amara an-nasa bi siyamihi, kuma ya umurci mutane ya ce su yi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, Ibn Hibban da Baihaqi da ma sauran malaman hadisi. Hadisi ne kuma ingantacce, malaman hadisi sun ingantar da shi. To kaga ta ina zaka fitowa? An ce an gani, an gaya man manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗauka. Kai ko ka ce a'a sai ka gani, kaga baka da wata hujja. Da haka da wannan muke kira, saboda mun san tambayoyi za su zo tun farkon azumi, ƙara mu gabatar da abin da zai samuwa. Sannan kuma hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudahun. As-sawmu yawma tasumuna, azumi ranar da kuke azumi. Wannan malamai suka ce idan mutum ya ga azumi ba a gaskata shi ba, to mutane ba za su ɗauka azumi ba. Shi kanshi an yi saɓani kan ɗauka azumi ta koye ko kai. Wal fitru yawma tufṭirun, ranar sallah ranar da kuke, wato jama'a suke yi, in jama'a ta amince an yi ittifaki akan shi. Wal adha yawma yudahun, adha ita ma ranar da jama'a suke yi. Wannan ayoyin, wannan hadisan za su nuna mana fiqh na cewa tare da jama'a ake tafiya. Kaga mutum guda ya tsabbace kanshi shi kadai, nan ma akwai matsala. Kaga zaka saba manhajin sunna, amma kana ganin kamar akan sunna kake. Ina fata ana fahimta ta. Dan haka in mutum guda ya gani, malamai sun yi saɓani, wadansu suka ce a'a yana yiwa shi kada ya ɗauki azumi, wasu suka ce a'a tunda ya gani ya aiki da yaqini. To amma na aljam'una, shi gani in ka gani an ce ka ɗauka, ko ba haka ba? Shi ko na an ce jama'a ka tahi tare da jama'a. Kaga kenan ganin ka ba zai amfani ba sai ka tafi tare da ni, sai ka tafi tare da jama'a. Don haka in mutum guda ya gani ba a amince ba, shi kenan zai ci abincin shi. Ranar sallah in mutum guda ya gani ba a amince ba, zai ci gaba da azumi, domin ya tafi tare da jama'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi tare da jama'a. Kuma saboda mu kare kanmu daga sharrin turawa da masu son a tar da hargitsi da fitina cikin ƙasashen musulmi. Ka zo kai kadai kayanka abu, sai a ce ga terrorist can. A zo kana nan kana son kai sallah, a zo a tura muku 'yan sanda, a yi yaƙe-yaƙe, a yi kashe-kashe. To don mi? Ga hadisai sun nuna mana cewa ka bi jama'a, sai ka ji ka tar da fitina, ko kana son a san kai ba ka tsoro, wala ya khafuna fillahi lawmata la'im. Ba haka nan ba ne. In kai don Allah, Allah ya sani, amma dai kai abin da Allah subhanahu wataala ya umurce ka. Dan haka masu cewa sai sun gani, wannan babu hujja. Amfani kuma da wato ganin waɗansu malamai suka ce a'a, an so kowace ƙasa ta yi aiki da abin da take gani, waɗanda a ƙarƙashin hakimi guda ko sarki guda, domin jama'ar da a ƙarƙashin sarki guda yana da sauƙi ko shugaba guda su tafi, amma a ce dole sai an tankwara mutane sun yi aiki da wannan, suka ce wannan abin ba zai yiwuwa ba. An fahimci wannan?
Hadisi kuma wanda ke cewa wani bakon balarabin ƙauye ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai kana shaida wato ni manzo Allah ne kuma ka shaida babu abin da gaskiya sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ɗauki azumi. Wannan hadisin bai inganta ba. Amma hadisin Ibnu Umar shi kadai na ya gani ya ga manzo Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki azumi saboda ganin Ibnu Umar, ba saboda ganin waɗancan mutanen ba. Dan haka wancan hadisi da'ifi ne kuma shi ne ya shahara a bakin mutane. Sai an yi hattara. Kun san harkokin karatu yanzu al'amuran suna da wahala. Sannan malamai sun yi saɓani kan ƙadiyyar shin ilimi na turawa ko ilmul falak, tunda ba na turawa ba ne, binciken nan da ake yi ana iya amfani da shi wajen ganin wata ko ba a amfani da shi, saboda muna da cikin matsalolin da muke fama da su. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba aiki da shi gaba ɗaya, don an ce su mu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Waɗansu malamai suka ce ana yin aiki da shi 100%, shi ko ba a yi itimadi da kafirai cikin aikin addini, domin su ba adilai ne ba ne, ko ba adilu ne ba, ba adilai ba ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, mu riƙe lissafin mu, amma in cikin namu lissafi ya kai 29 ko 30 an ka samu saɓani, sai muka ga cikin ilimin su akwai abin da zai amfani mu, to sai mu ɗauke shi. Domin mi? Domin Allah ya faɗa mana cewa wannan dare da rana su kansu an sanya mana su don mu gane tafiyar lokaci, ko ba haka ba? Lita'lamu adada sinina wal hisab, huwa alladhi khalaqa ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. An sanya mishi lokuta. To don haka mai cewa ba a aiki da wannan, shi kuma sai ya nemo na dalilan shi. Qadiyya ta biyu da take da alaka da azumi, yan uwa, shine cewa qadiyya ta niyya, ita ma ana samun matsalarta. Azumi na farilla wajibi ne mutum sai ya ɗauki niyya, ko ba haka ba? Hadisi ya tabbata daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafsa, take cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man lam yubayyit as-siyam min al-layl fala siyama lah. Wanda duk bai kwana da niyya ba, yubayyit, an gane, bai kwana da niyya ta azumi ba, min al-layl, tun da daga dare sai safiya, fala siyama lahu, to wannan bai da azumi. Abu Dawud ya ruwaito shi, kuma akwai riwaya ta Aisha wanda yake man lam yubayyit as-siyama min tulu'il fajr, kafin al-fajr yake to. To kaga da wannan malamai suka bambanta azumin nafila da azumin farilla. Shi azumin nafila malamai sun fitar da shi, don wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da azumin nafila, sai ya tambayi matan shi akwai wani abinci, suka ce babu, ya ce to zan ci gaba da azumi. Ko ba haka ba? Kenan bai kwana da niyyar ba, ya so ya wuce da shi. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. In ka ga dama, in dai azumin nafila ne, ko baka tashi da niyya ba, kana iya tazarci, ko ba haka? Kuma in ka ga dama sai ka karya abinka, babu wata matsala. An gane wannan? Amma azumin farilla to dole sai an ɗauki niyya. Amma malamai suka ce akwai hali guda, shine cewa akwai lokacin da mutum zai tashi da safe bai san an ga wata ba, ko ba haka nan ba ne? To in ya tashi da niyya, kamar in ya kwanda niyya cewa in an ga wata zai tashi da azumi, to shi wannan zai ci gaba da azumi, akwai azumin sa. In kuma bai kwana da niyya ba, 29 shi dai bai ce yana yi, bai ce yana yi ba, sai safiya ta waye kawai sai aka ga wata, to shikenan wannan dole ba zai ci abinci ba kuma bai da azumi, sai ya ramka azumi guda ɗaya, saboda shi bai kwana da niyya ba. Kun gane bambancin? Bambancin wancan da wancan, shi ya kwana da niyya don haka ya samu labari, shi ko bai kwana da niyya ba, ya kwana da labari, kuma azumin ba na nafila ba ne, don haka babu azumin sa sai ya yi shi. Ina fatan kun fahimta, saboda akwai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da hadisi ne na Salama da Abu Hurairah da Ibn Abbas da su rawaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗaya daga cikin sahabbansa Salama, ka gaya ma mutanenka, azzin, ka gaya ma mutanenka fin nasi, ka tai ka gaya ma mutanenka cewa, ko azzin fi qaumik, ka tai ka gaya ma mutanenka cewa duk wanda ya zamanto bai tashi da azumi ba, to yau shine yawmu Ashura. Shi ko yawmu Ashura ya zamanto azumi ne wanda an ka wajabta musu ya tashi da azumi. Wanda kuma ya zamanto bai tashi da niyya ba, ya kame bakin shi, wanda ya tashi da niyya kuma ya kame bakin shi. Kenan sai zamanto su waɗancan akwai azumin su saboda sun kwana da niyya. Amma in baka kwana da niyya ba, azuminka babu shi, ko da ko an yi ƙoƙarin a gyara maka shi. Mas'ala ta gaba wadda take ya kamata mu yi bayanin ta saboda dama ce, shine cewa kan mutanen da suke buɗe, waɗanda wato ya halatta gare su su ɗau azumi, da waɗanda kuma wajibi ne gare su su sha, da waɗanda in su ga dama su ɗauka, in su ga dama su ramka, da waɗanda malamai suka yi saɓani tsakankanin su. Duk mutumin da yake musulmi baligi, in mace ta babu haila babu jinin biki, yana a gida zaune, ko ba haka ba, cikin hankalin kanshi bai haukace ba, don waɗanda aka bano su an riga an fitar da su, to azumi ya zan wajibi gare shi, ko ba haka ba, sawa'an zakaran aw untha.
Namiji ko mace, babu ruwanmu da kasancewa shi Nigerian, dole na ya ɗauki azumi. To abu na biyu, sai mutanen da su an riga an yi musu sauƙi, mutumin da ya tsufa ya kai inda ba zai yi azumi ba, ko ba haka ba, ya tsufa tugub tugub, ko tsohuwa, to ita ma waɗannan su ko can da an riga an sauƙaƙa musu, in sun ga dama su ci, in sun ga dama su kasa, in suna iyawa. To daga baya sai aka wajabta. To yanzu da aka wajabta sai aka ce wanda yake iya yi wajibi ne, wanda bai iya yi to shi kuma zai yi mi, zai fitar da kono fidiya. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. To amma yanzu akwai mace mai shayarwa, akwai mace mai ciki, su menene hukuncin su? To nan ne kuke iske tambayoyi sun yawa. Waɗansu malamai su ce a abin da ya kamata mace in tana da ciki ko tana shayarwa ta ciyar, ko ba haka ba? Waɗansu suka ce a'a, za ta bari sai bayan azumi sai ta ranka kwanakin da ba ta samu yin azumta su ba. Waɗansu suka ce a'a, yanzu shi kenan za ta bari baya in an ƙare ta yi azumi kuma ta ramka. To kun ga waɗannan duk saboda akwai bayanai na malamai, sai a ɗauko a ga wanne ne nassi yake taimaka mai, wanne ne fi zama kusa ga waƙi ko ga nasoshi, a yi tarjihi tsakankanin malamai. Wato asar ya tabbata daga Ibnu Abbas radiyallahu an, ya ce rukhisa lishaykh al-kabir wal ajuz al-kabira fi dhalik. Da an ka ce an yi sauƙaƙa farkon musulunci, tsoho wanda yake mai girma da tsohuwa mai girma wadda ta tsufa, ba girma ana nufin girman jiki ba, wanda ya tsufa ƙwarai, wa huma yutiqani as-sawm, kuma suna iya su yin azumi, to an ba su dama an yuftira in sha'a, in suka ga dama su buɗe baki, ko in kuma suka ga dama sai su wato buɗe baki, wa yut'ima kulla yawmin miskina, sai su ba miskini abinci. Amma daga baya wala qada'a alaihima, babu ramko akan su. Thumma nusikha dhalika, sai aka shafe wannan da wani hukunci. Allah ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kenan nan duk mai ikon yi, ko tsofo ne ko ba tsofo ba ne, wajibi ne yayi azumi. Sai ya ce to wa thabata wato lishaykh al-kabir, sai an ka tabbatar wa thabata, hukunci ya tabbata lishaykh al-kabir, ga tsoho wanda yake tsufa, ya tsufa, wal ajuzul kabira, da wanda take ta tsufa, idza kana la yutiqani as-sawm, idan ba za su iya azumi ba shikenan an ce su ciyar. Yace to wal hubla, mace mai ciki ita ake ce ma al hubla ko a ce mata al hamil, wal murdi'i, da mace wadda take tana shayarwa, su ma an ba su ikon su ciyar, idza khafata, idan suka ji tsoro, afqarata, sai su buɗe baki, wa at'amata kulla yawmin miskina, kowane yini su ciyar da miskini. Abu Dawud ya kawo wannan, waɗansu suna ganin wannan ijtihadi ne na Ibn Abbas, amma qadiyatun nasakh da qadiyatu hukumci wannan waɗansu suna ganin wannan mimma la majala lil ra'yi fihi. To amma a gurguje ni abin da nake son na ce a nan, mace mutumin da yake yana da rashin lafiya wanda bai warkewa, Allah ya sani, in an yi an yi an san ya kasa, sai a ciyar. To shi wannan za mu kiyasin shi zuwa ga tsofo wanda ba zai iya ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An gane, mace mai shayarwa da mace mai ciki za mu ba su dama guda biyu. Idan suka ciyar saboda wannan nassi ko asar da ya zo daga Ibnu Abbas, ko suna ganin marfu'i ne tun da mimma la majala lil ra'yi fihi ne, sai su ciyar, don idza khafata, in sun kaji tsoro shikenan sai su ciyar, ko ba haka ba? Da haka suna da izinin su ciyar su bayar wannan matsayin azumi, la qada alaihima. Amma waɗansu malamai suna ganin a'a, su jira, tunda su suna da matsala kamar marashin lafiya ne wanda yana iya warkewa, kenan shi wannan za a ce ya jira in ya samu sauƙi ya ramka, ko ba haka ba? To sai mu yi kiyasin su da su, su ma ai suna da lokacin za su iya samu, to amma ba ko ce mutum za ta samu ba damar ta ramka azumi. An haifi yaro, an shiga shayar da shi, ta yi kafin wata shekara kuma kafin a yayi wancan kuma an zo an haifi wani, kaga sai ka iske azumi na shekara 10 ya taru ga mace. Sai mu ce wadda take iya ramkawa ta ramka, tunda wato ciyarwa ba wajibi bace a kanta. Ina fatan kun fahimce ni. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kuma ta kasa sai a yi kiyasin ta daga waɗancan waɗanda ba su samu damar zamanin azumi. Wallahu a'lam. Da haka dai abin da zan iya cewa akan wannan qadiyya kenan. Sai qadiyya ta kusan ta ƙarshe game da abin da ya shafi azumin watan Ramadan.